نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Za a iya yi wa wanda Allah ya yi wa rasuwa layya? Menene matsayin yin inshorar lafiya a Musulunci? Wanda yake yi wa addini hidima da kuɗin caca yana da rabo a ranar gobe? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya saba zuwa muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا.
To kafin mu shiga cikin shirin, bari mu fara da yin bayani a game da manyan laifuffuka a addinin Musulunci kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Matashiyar mu ta yau, Malam zai mana bayani ne a game da rashin kishin iyali. Akaramukallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Babban laifi na 27 a cikin wannan littafi na Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi ya kawo rashin kishi. Akan samu wani mutum da yana ganin ɓarna a cikin gidansa, ko ga ‘ya'yansa ko ga matansa. Matarsa yana kallo za ta yi tabarruji, ta fitar da ɓarin jikinta, ko ta sa zani mai shara-shara, ko lesi mai shara-shara, ko hijabi mai ɗama jiki, ta fita ga siffar mamanta ana gani da bayanta da jikinta duk ya fito, kuma yana kallo ba zai ja mata kunne ko ya hana ta ba. Ko ya ga ‘ya'yansa suna fita zance da daddare da samari a cikin duhu, yana kallo ana ɓarna a gidansa, ko yana gani wasu ƙatti suna shiga gidansa, suna ganin matansa kusan rabi tsirara, amma yana kallo ana ba wa yaro nono mai zuba ruwa ya shigo yana kallon maman ga yaro na sha. Duk irin waɗannan ɓarna ɗin ba ma ya jin abin a ransa, ko ya shigo da abokansa su zo matansa su ci kwalliya ko ma rabin jikinsa a waje, ana yin wannan. To wannan yana cikin jawo zina da kuma ƙulla alaƙa tsakanin matansa da wasu mutane na waje. Wannan rashin kishin ɗin Musulunci bai bar shi a haka kawai ba. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Yasar al'Araj yake cewa Salim ɗan Abdullahi bin Umar ya zantar da shi daga Abdullahi ɗan Umar, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, uku ba za su shiga aljanna ba: mai saɓawa iyayensa, da mara kishi, da kuma mata masu kama da maza. Wato mata da suka yadda su fita daga ɗabi'arsu ta mata da aikinsu na mata su shiga gwamutsa da gauraya da cakuɗa da maza, to waɗannan su ma ba za su shiga aljanna ba. Da aka shi sa malai ce wanda yake ganin ana alfasha a gidansa amma ya kau da kai saboda yana ƙaunan matar, ko matan nan tana bin sa bashi ya kasa biya, ko kuma ya ɗauko sadaki mai nauyi, ko yana da ƙananan yara yana ga in ya ce ta gyara za ta yi masa watsi da yaron ta tafi, ko kuma ta kai shi ƙara zuwa ga alƙali a nemi ya ba da wannan haƙƙin ya kasa, saboda haka ne ya kasa yi mata faɗa. Ya ce to babu alheri ga mutumin da ba shi da kishin iyalansa. Shine kuma an tambayi waye da youth, ya ce da youth shine wanda yake tabbatar da ɓarna a cikin iyalansa baya iya gyara. Kamar yadda wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, matata ba ta tunkuɗa hannun mai taɓa ta, duk wanda ya kawo hannu zai taɓa ta ba ta ture hannunsa. Sai annabi ya ce sakata. Sai ce ko ba zan iya sakinta ba, don in na sake ta ba zan iya haƙuri da ita ba. Sai manzo Allah ce to ka riƙe ta, in akwai alheri Allah zai gyara halayenta. So da haka wajibi ne mutum ya zama mai kishi na iyalansa, ko mace ta zama mai kishi na mijinta, domin a kare mutuncin juna, a kare zuriya, kada a gurɓata rayuwa. Allah ya sa mu dace.
Amin malam. Akramkallah, za mu fara da tambayar da ta fito daga Abdullahi Damuna daga ƙaramar hukumar Bunza a jihar Kebbi, da yake cewa shin akramkallah za a iya yi wa wanda Allah ya yi wa rasuwa layya?
To, me amfanin wanda ya rasu a yi masa layya? Ai kamata yi wanda yake da rai shi ya kamata a yi wa layya. Sai dai idan mutum wasiya ya a cikin dukiyarsa cewa a yi masa layya, amma in ba haka ba, ai wanda suke da rai su ake wa layya.
Shi abin da ya kamata a yi masa, a yi masa sadaka. In ana ga kamar mahaifi ne ko mahaifiya wanda za a yi masa wani abu na sadaka da nufin Allah kai masa lada, to manzo Allah ya ce rijiya za a yi a ba da ruwa. Saboda hadisin wani sahabi da ake kiransa Sa'adu bin Ubada, mahaifiyarsa ta rasu, sai zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, mahaifiyata ta rasu, bata samu damar yin wasiya ba, da ta yi watakila da ta ce a yi mata aikin kirki, kana ga in na yi wani aikin kirki da sunanta zai shafe ta? Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, alaika bilma, ka je ka wato samar da ruwa, kai rijiya ta burtsatse, ko ka je ka samar da famfo ko wani guri da ake buƙatar ruwa wanda jama'a za su yi amfani da shi na yau da kullum. Wannan ya fi lada ga wanda yake yana da mahaifi ko mahaifiya ko ɗan uwa wanda ya rasu. To irin wannan ya fi masa lada, don abu ne da za a yi ta amfani da shi yau da gobe. Shi ko yankan layya abu ne na rana ɗaya kawai. Saboda haka in kai niyan yi wa mahaifinka layya da nufin sadaka, babu laifi ka yi layya ka ce wannan ladan layyan Allah ya kai wa mahaifina. Domin an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka raguna guda biyu, ya ce wannan nawa ne, wannan kuma na wanda bai samu daman yin layya a cikin al'ummata ba. Da kaga wannan kama Annabi ya yanka wa mutane da yawa wato rago guda ɗaya ce, duk wanda bai layya a cikin al'ummarsa ba ya yanka masa wannan.
Wanda bai yi ba saboda rashin samu ko kuwa hakan nan mal?
Wanda bai ba saboda rashin samu, dama ai shi ake magana akai. Wanda ko ya samu, ai manzo Allah ya ce wanda yake da halin yin layya ya ƙi yayi, to kada ya zo masallacinmu.
Na'am. Akramakallah, haɗa abu mai kyau da mara kyau amma a sassauta farashinsa, me matsayin yin hakan a addinin Musulunci da kuma zamantakewa al'umma?
Ba a yadda a haɗa abu mai kyau da mara kyau ba. A ware kowanne daban a cinikinsa, wannan mai kyau ne ga farashinsa, wannan mara kyau ne ga farashinsa, don mutum ya zama ya san me ya siya. In mai kyau za ka siya, ka siya mai kyau, in mara kyau za ka siya, ka siya mara kyau, kuma ka san mara kyan ka siya. Shari'a bata hana sai da abu mara kyau ba, amma a yi bayanin rashin kyansa, ko bata hana sai da abu mai kyau ba, a yi bayanin kyansa. Mai son mai kyau sai ya siya da farashinsa, mai son mara kyau ya siya shi ma da farashinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masu ciniki guda biyu, da mai siye da mai siyawa, suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Idan suka yi gaskiya suka yi bayani, sai Allah ya sa musu albarka a kasuwancinsu. Kamar yadda kuma idan suka yi ƙarya suka ɓoye aibi, wato suka ƙi bayanin nau'in kadararsu wace iri ce, to sai a shafe albarka kasuwancin nasu. So da haka duk abin da yake ya kamata a yi bayaninsa, a kuma rubuta wannan mai kyau ne ga kuɗinsa, wannan mara kyau ne ga kuɗinsa, kowa akwai wanda zai ɗauka. Amma in ka cakuɗa mai kyau da mara kyau, to wannan gaskiya ba bai dace da koyarwar Musulunci ba.
Na'am. Tambayar Ibrahim Kurna na cewa ne, Malam, wanda yake yi wa addini hidima da kuɗin caca yana da rabo a ranar gobe?
To mai caca dai ya ma daina kawai shine asali, ba ma ya je ya caca ya tara kuɗin caca ba, ita caca kanta haramun ne. So da haka kuɗin kuma da aka samu ta hanyar haramun, Musulunci bai ma yadda kai kanka ka ci ba, balle kuma ka yi wa addini hidima da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hulwanil kahin, wato boka ya dinga bokanci yana tara kuɗi haramun ne. Sannan kuma da maharul bagi, karuwa ta dinga karuwanci tana tara kuɗi, shi ma kuɗin haramun ne. Wa samanul kalbi, haka mutum ya dinga sai da kare yana tara kuɗin, shi ma wannan haramun ne. Saboda haka in aka haramta abu, to kuɗinsa ma an haramta. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Lokacin da Allah ya hana Banu Isra'ila cin kitse, sai su tara kitsen su je suna siyawa masu shafawa a jikin jirgin ruwa saboda tsatsa, sai su ci kuɗin. To shine Bahaushe yake cewa an ƙi cin biri an ci dila. Ma'ana an hana ka cin abu kuma ka siyar da shi kana cin kuɗin. So da haka kamar ka ci ne. Da haka abin da za ka yi, ka tuba daga wannan caca, kuma ka sadaukar da waɗannan kuɗi waɗanda ka tara ta hanyar caca domin Allah ya yafe maka abin da kai.
Akramakallah, kamar masu irin tara kuɗaɗen da ba nasu ba su gina masallatai, ginin masallacin ba zai kankaro su ba?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah baya karɓar sallah sai da tsarki, kuma baya karɓar sadaka daga dukiyar ha'inci. La yaqbalu Allahu salata bi ghairi tahurin wala sadaqata min gululin. Allah baya karɓar sallah sai an yi alwala. To kamar yadda baya karɓar sallah sai an yi alwala, to haka nan ko baya karɓar dukiyar da wato take ta haram ce.
Ai an faɗi wani mutum, mat'amuhu haramun, mashrabuhu haramun, malbasahu haramun, wa guziya bil haram, fa anna yustajabu la. Saboda haka Allah ta'ala tayyibun ne, la yaqbalu illa tayyiban. Mu duba Qurayshawa tun a zamanin jahiliya da za su gina Ka'aba, suka ce kowa ya kawo kuɗin halal, saboda aikin Allah za a yi, bai kamata a yi da kuɗin haramun ba. Wallahu ganiyun anil alamina. Allah ya wadatu ga barin talikai. Mai kyan ma fa sai kayi da gaske Allah zai karɓa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Mai kyan ma sai kayi da gaske, dukiyar taka ta halal ɗin ma bayan kayi aiki da ita, sai kuma ka kankantar da kai ka roki Allah ya karɓa. Ba ma abin da ba kai ka san ƙazanta ne ka zo ka ba. Ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa an hana su cin wato sadaka da zakka saboda ƙazantar mutane ce. To kaga abin da yake halal ma a yi wa addini hidima da shi a wasu lokuta kamar zakka ɗin da sauransu, an hana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci saboda ana ƙazanta ne. Balle Allah subhanahu wata'ala, ka rasa abin da zaka gina man masallaci ko makaranta sai abin da ka tabbatar ba mai kyau ba ne. In za mu wa addini hidima, mu dinga ɗauko dukiyanmu ta halal ta asali wacce muka sha wahala muka yi gumi muka samu, mu taimaka addini da ita.
Na'am. Wannan ya ce ya faɗa wa mahaifinsa cewa idan kuɗinsa suka fito zai kai shi Makka, kuma har Allah ya masa rasuwa kuɗin ba su fito ba. Amma yanzu kuɗin sun fito, yake neman shawarar yadda zai yi da su.
To, tun da ka yi wa mahaifinka alkawari za ka kai shi Maka, kuma Allah bai sa ka samu iko ba, to ya zama kamar alkawari kai masa kenan. Za ka iya turawa a yi masa aikin haji na sadaka, amma sai ga wanda ya taɓa yin aikin haji. Saboda wannan hadisi na wani mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi a miƙati yana labbaika an Shuburama. Sai Annabi ya tambaye shi, waye Shuburama? Sai ya ce ɗan uwana ne, zan wa aikin haji. Sai ya ce kai ka taɓa yi? Ya ce ban taɓa yi ba ni. Ya ce to ka yi wannan shekarar, in ya so shekara ta gaba kuma sai ka zo ka yi wa shi ɗan uwan naka. Da kuma hadisin wata mata da ta zo ta ce, ya Rasulallah, babana ya tsufa, ba zai iya zama a kan wato sirdin raƙumi ba, in ya hau yana zamewa ya faɗo. Kana ga in ne masa hajji ta yi? Manzo Allah ya ce hujji an abiki, ki je ki yi wa babanki hajji. Saboda waɗannan hadisai guda biyu da su ake kafa hujja akan cewa wani yana iya wakiltar wani ya yi masa aikin haji. Da haka kenan sai a je a yi masa wannan aikin haji, amma da sharaɗi ga wanda ya yi. Kai in ka taɓa yi sai ka je ka yi masa. In kuma an ga cewa akwai wani aiki da za a yi da adadin wannan kuɗin wanda zai amfana fiye da haka, kamar gina masallaci ko makarantar Islamiyya ko ta Alkur'ani ko kuma yin rijiya ko yin wani aiki na sadaka jariya wanda zai amfana da shi, shi ma ana iya juya wannan kuɗin da ka riga ka masa alkawari da shi zuwa ga wancan aikin na lada wanda zai dinga samun lada.
Na'am. Wannan ya ce, Malam, na kasance ina baiwa ilimin zamani ƙarfi fiye da na addinin Musulunci. Don Allah malam, akwai illa a game da haka? Daga Jigawa.
To ya kamata dai mutum ya fara sanin Allah da addininsa, ma'arifatullah wa ma'arifati dinihi wa ma'arifati amrihi wa nahyihi. Wannan shine abin da ya fi muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Daga nan kuma ko me yake so ya karanta wanda zai amfane shi sai ya je ya karanta. Amma dai farko, awwal ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yusluhu bihi farda ainihi. Abin da ya zama wajibi akan mutum ya inganta imaninsa, sannan ya koyi abin da zai inganta farillar da aka ɗora masa ta wajibi a kansa. Daga nan kuma duk karatun da yake so ya yi sai ya je ya yi, musamman karatu mai amfani wanda zai amfane shi, ya amfani al'umma, ya amfani ƙasa, ya amfani kaza. Amma bai kamata mutum ya je ya ta karatun zamani har ya kai farfesa, kuma a zo karatun Fatiha ka ji Fatiharsa ba ta yi daidai ba. Ko kuma a ce a sallah ko a alwala ko a tsarki, waɗannan abubuwan da suka zama wajibi akan mutum ya yi na inganta alaƙa tsakaninsa da Allah, a ce bai san komai ba, ba zai iya karanta Alƙur'ani ko da shafi ɗaya ba, sai dai da baƙaƙen boko. To kaga wannan akwai babban matsala a rayuwar mutum, a ce ya yi karatu a wani ɓangare har ya ƙure, sannan kuma ta ɓangaren addininsa bai san komai ba. Kuma lokacin da zai ware ya san addinin ba wani lokaci ne mai yawa ba, kuma yana da gogewa, yana da ilimi da zai iya ba shi dama ya iya koyan addini cikin sauƙi, kuma ya koye shi daga littafin addinin, domin littafin fassara ba zai baka koyarwa ta addini mai kyau ba. Dole ka koye shi daga source ɗinsa.
Dan daga cikin abubuwan da ya sa addinai suka rikice, fassare-fassare. In ba Musulunci ba, da wuya ka ga wani addini ana karanta shi da yaren da aka saukar da shi. Mafi yawa addinai ba da yaren da aka saukar da su ake yin su ba. Shi yasa tun da fassara ce ta wasu, a wajen fassara kusan rai da yawa zai shiga da son zuciya. Amma idan aka ba abu yadda aka saukar da shi, to ta nan ne in wani ya yi kuskuren fahimta, to sai a gyara masa. Amma dai asalin yadda aka saukar da shi yana nan, shi ne za a yi addini da shi. Da haka kowa ya ƙoƙari bayan ilimin da yake da shi na zamani, ya yi ƙoƙari kuma ya koyi ilimin addini. Hakanan wanda yake da ilimin addini, shi ma ya ƙoƙari ya koyi ilimi na zamani, domin ya zama mutum ya san kansa, ya san addininsa, ya san zamaninsa, kuma ya san Allahn da ya halicce shi, kuma yana inganta alaƙa da shi.
Na'am. Wannan kuma ta ce, Malam, akwai wanda yake so na tsawon shekaru 6 kenan, amma har yanzu ban aure shi ba, saboda ina jinyar mahaifiyata, kasancewar ni kaɗai ta haifa. Ta ce, Malam, yin hakan da na zalunce shi?
To, bai kamata dai a yi dogon neman aure har shekara 6 ko ƙasa da haka ko sama da haka ba. Ba a san dogon neman aure. Ƙara kawai ki sharɗanta masa, zan aure ka amma da sharaɗi zan ci gaba da kula da lafiyar mahaifiyata, in za ka yi haƙuri da ni a haka, domin ba ta da kowa sai ni, in na aure ka na tafi gurinka, ita kuma za ta wulaƙanta. In ya yadda, sai a yi auren a haka, ya baki dama kina kula da lafiyar mahaifiyarki, kuma sannan kuma kina da aure. Ina ga haɗa biyun zai fi. In ko ba zai yi a haɗa biyun ba, to ƙara a bashi haƙuri, ki ci gaba da yi wa mahaifiyar taki hidima har zuwa lokacin da Allah zai ba ta sauƙi ko kuma ya yi hukunci a kanta, ko da rasuwa ko da samun lafiya. In ya so daga baya sai ki zo ki yi auren. Amma dai ba daidai ba ne a zauna ana neman aure har shekaru mai tsawo haka.
Na'am. Malam, menene matsayin yin inshorar lafiya a addinin Musulunci?
To, kalmar inshora wanda ake kiransa ta'amin, malamai sun yi maganganu a kansa kuma sun kasa inshora ɗin kashi uku. Akwai inshora da ake yi na lafiya ɗin ko na rai. Mutum ya je ya yarjejeniya da kamfanin inshora ɗin akan ga abin da zai dinga biya, su kuma idan wani hatsari ya same shi wanda ya salwantar da wani shashi na jikinsa ko na rayuwarsa ko abin da ya kama da haka, su kuma za su mayar masa da wata dukiya da suka yarjejeniya a kai. To wannan malamai da yawa sun ce haramun ne, domin kamar sai da asara ne. Shi ko Musulunci bai yarda kaddara ta same ka ka siyar da ita ba.
Eh, a karan makalla, wasu ba raunuka ba ma, ko hakan nan su zazzaɓi, ciwon kai da sauran rashin lafiya.
To duk wannan Musulunci bai yarda, tunda Allah ya ce zai dinga jarabtar mu bi khairihi wa sharrihi. Wato al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani da kaddara mai daɗi da mara daɗi. Musulunci yana so kowa ya zama shi ma akan kansa mai kiwon kansa ne. Idan kai iyayenka wajen kare lafiyarka da kare dukiyarka da kare mutuncinka da kare hankalinka, sai wata jarabawa ta zo daga Allah ta same ka, to ba wani kamfani ta shafa ba, kai ta shafa. Kuma wannan musifar da ta shafe ka ɗin ita ma nau'i ne na ibada wanda da shi Allah ke kankare maka zunubai. So idan ya zama ka riga ka shirya cewa duk abin da ya same ka sai an biya ka, to kaga kenan ɗaya ɓangaren na ƙaddara da Allah zai ɗora maka mai daɗi da mara daɗi, kamar kana nema ka kore wannan ɓangaren ko kuma ka juya wannan ɓangaren zuwa ga shi ma wani harka ce ta business, abin da zai same ka mara kyau ɗin. Saboda haka malamai suka ce wannan ba daidai ba ne.
Amma a tsarin gwamnati, a karamakalla, akwai tsarin cewa ana ɗibar kuɗaɗen ma'aikata, wanda koma baka je ka yi wannan tsari na inshoran ba, ana da ɗibar kuɗin mutum. A nan yaya mutum zai da kuɗinsa kenan?
To wannan aya ɗebi kuɗinka daban da kuma ka ce ka gamsu da abu a zuciyarka. Akwai abubuwa da dama da ake wa ɗan adam ba gamsuwa ya ba, ba yadda ya ba, ba yadda zai ne, an fi ƙarfinsa ko kuma an tilasta shi sai ya yi, ba yadda zai da waɗannan abubuwa ɗin. Kowace ƙasa za ga tana da nata dokoki da nata sharuɗa. In dai za ka zauna a cikin ƙasar, ka yadda ka zama ɗan ƙasar, ba amincewa ka ake nema ko yardar ka ba. An riga an yi doka an ɗora maka, sai ka bayar kawai. Amma da za a ce addinance a addininka wannan abin ya halatta, za ka ce bai halatta ba. To dangane ga inshora na rayuwa, cewa mutum zai je ya samu wani kamfani ko na gwamnati ko mai zaman kansa akan cewa yana ga cewa yana da 'ya'ya ƙanana, kuma yana ga in ya mutu kafin su kai shekaru kaza ko shi ya kai shekaru kaza, za su iya shiga cikin wahala da tsanani.
Da haka sai ya je ya yi wa kansa wannan inshora zuwa shekara kaza. Idan ya kai shekarun yana nan da lafiyarsa da ransa, to kuɗin da ya bayar wannan kamfanin sun cinye. Idan ya rasu kafin ya kai wannan shekarun ko ya kai wannan lokacin, to kuma za a biya 'ya'yansa wannan kuɗi da ya yi wannan inshora da shi. Saboda haka malamai suke ga wannan kamar wani nau'i ne na siyar da asara. Amma inshora wanda ake kiransa na taimakekeniya, cewa a dinga karɓar kuɗin mutane ana tarawa domin idan wani abu ya faru ga mutum wanda ya fi ƙarfinsa a ba shi taimako ko gudunmawa a cikin wannan. Wannan malamai suka ce babu laifi a ciki, shine cooperative insurance. Suka ce wannan babu laifi a ciki. Hakanan kuma business insurance, wanda 'yan kasuwa ne suke haɗawa su ma su yi harkar kasuwanci, kuma a dinga ɗiban wani abu a cikin harkar kasuwancin nasu ko a cikin jarinsu ko a uwar kuɗinsu ana tarawa don gyara kasuwar da kuma gyara sana'ar, da kuma wanda asara ta same shi babba a ciki a tallafa masa a tayar da jarinsa. Wannan shi ma malamai suka ce wannan nau'i guda biyu, cooperative da business, waɗannan suka ce babu laifi. Amma life, wanda mutum zai yi wa rayuwarsa cewa in ya mutu a biya iyalansa, ko in ya samu rashin lafiya, ko in asara ta same shi a biya shi, to wannan suna ga an biya bai kamata asara ta shafe ka ba. Kai kanka ya kamata ka tsare kanka kada asara ta shafe ka. In ku har asara ta shafe ka, to wannan kuma imani ya zo bi khairihi wa sharrihi. Za ka kai imani da abin da ya zo maka da shi mai daɗi da abin da ya zo maka mara daɗi. Wannan shine taron da aka taɓa yi wanda mun halarta a 2003, shekara ta 2003 a jami'a ta Zaria, wanda aka gayyaci malamai domin su tattauna a kan wannan wato inshora. Kuma abin da aka fita da shi a wajen tattaunawan shine cewa an yadda da inshora guda biyu, amma ba a yadda da mutum ya siyar da asara ko ya siyar da abin nan ba, sai in tilasta shi aka ya biya wannan ba yadda zai. Amma dai in a san ransa ne, a zaɓinsa, kada ya yi abin da yake ya ci karo da aƙidarsa ta yarda da abu mai daɗi da mara daɗi, da kuma karɓar ƙaddara duk yadda ta zo maka, da kuma ɗaukan wannan a matsayin ibada ne da abin da ya same ka.
Na'am. Mas'udu ya Madawa, Kano. Malam, shi ɗan mashin ɗin a daidaita sahu ne. Yace akwai wata mata da yake kaita wajen masha'a. Yace ya ji kayi maganar cewa mutum ya zama nagari. Yana so ka ba shi shawarar yadda za su rabu da wannan matar ba tare da ta cutar da shi ba.
To na farko dai ya daina ma zuwa ɗaukan nata, tunda sana'a ce, sana'a ka kuma za ka yi ne da wanda ka gamsu da shi. Saboda haka kawai ce mata zai kawai ya daina shi yanzu, ko ya samu wani gurin, ko zai tafi wani aikin, shi kenan kawai. In baka gamsu da abin da mutum yake ba a matsayin sana'a, mai siye da mai siyarwa, ai kawai sai dai ka canza kawai ka ce yanzu ka samu wani gurin za ka tafi ka je ka yi wani abu. Saboda haka sai ka daina ɗaukanta kana kai ta gurin da ka san fasikanci ake ko fajirci, wanda ka ga kana sane kake yin hakan, kuma wannan ba da gudunmawa ne wajen ƙara faɗaɗa saɓon Allah a ban ƙasa, wanda muna kira ga ita ma matar da ire-irenta ya kamata su tuba, su koma zuwa ga Allah, su nemi gafararsa kafin lokaci ya ƙure musu. Kai kuma ka yi ƙoƙari ka canza wani abin daban.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, duka-duka da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, inda kuka saurare mu tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Tare da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. In Allah ya so, a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan kuwa, a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu sauraro na iya aiko da nasu tambayoyin zuwa ga lambar wayar da muke bayarwa, 08036294881, ko a aiko zuwa ga adireshinmu na yanar gizo, wato email address, tambayoyi@yahoo.com. A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, da duk masu bada gudunmawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. يا خير البرية أنوارك بهية. يا خير البرية أنوارك بهية. ويا الفجر كانت نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي.